Da magabatansu. To idan an ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ambaci ɗungurungum gaba ɗaya, dan ba wata rahama da za a samu kamar yadda Imam al-Bakari ya faɗa sai ta wannan hanyar. Kuma mu sani fa jama'a cewar zaman lafiyar ɗan adam tana nan ne wajen girmama zanibin Annabi sallallahu alaihi wasallama da bashi haƙƙinsa. Duk matsalolin da ake samu a ƙasar nan da abin da muke ciki, sarayar da haƙƙin ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallama ya jawo mana. Amma kuma ba dan darajarsa ba, ba dan alfarmarsa ba, da yanzu ba a san inda muke ba. A duba a ga manzanni na da, mutanensu idan sun yi laifi ƙwaya ɗaya sai a halakar da halitta gaba ɗaya. Mutanen Annabi Lut, abin da suka yi ne fa yasa aka kifar da gari. Mutanen Annabi Shu'aibu tauye mudu suke, aka yi musu azaba. Mutanen Annabi Salihu, taguwa ce Allah ce kar su taɓa ta, suka je suka soke ta, Allah ya musu azaba. Da irinsu irinsu irinsu, waɗanda waɗansu aka aiko musu kwaɗi, waɗansu fari, waɗansu kwarkwata, waɗansu jini, waɗansu aka yi musu guguwa, waɗansu aka yi musu gobara. Duk wannan kowane laifi ɗaya suke yi sai Allah ya musu gobara, ko aiko musu kwarkwata, ko fari, ko kwaɗi, duk dabara, ko jini. Duk abin da mutum ya ɗora a wuta, mace ta ɗora abinci mai daɗi za ta dafa, sai abincin ya zama jini. Wanda aka aiko musu kwaɗi, duk abin da za a yi sai kwaɗi su zo su iya ɓaurin. Azaba da iri-iri. To amma albarkacin shugabanmu wanda shi ya fi kowa ba kamarsa, sai Allah ya ce albarkacinsa ba zai mana azaba ba irin wacce aka yi wa waɗancan. Ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ya ce ba zai mana azaba ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da mu, kuma ba zai mana azaba ba muna mutum muna istighfari. Albarkacinsa ne yasa aka yi mana haka. Wancan laifukan da aka yi, tauye mudu, luwaɗi, akwai ma waɗanda suka kai matsayin sun yi aiki irin na Fir'auna, sun ce su Allah ne. Akwai wanda suka yi aiki irin na mutane, suke aiki irin na mutanen Annabi Shu'aibu, tauye mudu, walil mutaffifina. Duk wannan laifuka gaba ɗaya ga su an tattara su gaba ɗaya a Najeriya ana yi. Amma saboda wancan abin da Allah ya wa manzansa bishara cewa ba zai masa azaba ba, ba zai mana azaba ba, sai dai jinkirta mana kuma a sauwaƙe mana saboda albarkacinsa. Amma waɗansu 'yan kankajere sun ce ai, astaghfirullah, sun ce ai ba ma mu ba, sai da suka kai suka dangana laifi da janibin wanda ba a dangana laifi da shi. Suka kawo hujja mai gurguwar hujja, suka ce wai in an ce ba laifin, me yasa Allah ya ce inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara? To amma shirman da suka yi, sun manta ba laifi ba ne, ma'aiki ba a halicce shi da zumbin da za a yi laifi ba. A'a, ma taqaddama laifin da mutanen da suka yi tun daga Annabi Adamu hakan Annabi Isa alaihi salam. Ma ta'akhkhara kuma laifin da aka yi tun daga zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam har tashin kiyama, wanda za a fi ganewa. To Allah subhanahu wataala cikin fifikon manzansa da girmansa sai ya sassauta wa waɗannan mutane azaba. Abinda za a fi ganewa yanzu, a ce misali a gidan maulan mu Sheikh Malam Aminu Mai Diwani wani ya yi laifi, sai a kawo shugaban mai girma mai unguwa Sheikh Mansur, aka ce ga wannan yaro ya yi laifi. Sai aka kai shugaban masu hukunci, sai aka ce to laifin nan nasa an ɗaure shekara 30. Sai wani ya leƙo ya ce a ranka daɗe, wannan yaron fa a Tudun Wada yake, kuma a gidan shi Malam Aminu Mai Diwani yake. Sai a magana ta canza, tun daga can yake ya koma can, maimakon shekara 30 ya yi awa 3 ya tashi ya tafi, kuma a bashi haƙuri. Sai aka zo aka ga shi mai diwani, aka ce ai kaji kaji yaro a gidan nan yayi kaza yayi kaza, an kai shi gaban masu hukunci, an ɗaure shi shekara 30, amma an ce daga gidanka yake, an sassauta masa daga shekara 30 ta koma awa 3. Sai shehi ya ɗauki rawaninsa kawai sai gidan Masu hukunci ya zo ya ce, ai na zo in yi godiya ne, na ji yaro ya yi kasassaɓa, an kawo shi gabanku an sassauta masa saboda an ce daga wurinmu yake, shine na zo in taya shi godiya wannan sassauta masa da aka yi. Sai masu hukunci suka ce, akar makalla, mu ina ruwanmu da shi, mu mun san shi ma, mu ba ruwanmu da shi, ai ba shi muka yi wa ba, kai muka yi wa, sassautin cin kai muka yi wa. Shine da Allah ya ce zai gafira laka Allahu ma taqaddama min zambika, laifin da mutanen farko suka yi aka yi musu azaba da abin da za su yi bayan zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, laifin da waɗancan suka yi aka yi musu azaba miliyan, to mu da ma'aiki ya zo sai aka ce a'a, miliyan ɗin nan a kasa ta miliyan, a ɗauka so ɗaya a kasa shi miliyan, a yi mana guda ɗaya saboda albarkacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Sai ma'aiki yawa Allah godiya, ya ce Allah na gode mutane na da ka sassauta musu. Sai Allah ya ce ya Rasulallah, ni ina ruwana da su, ai wannan yafiya da na yi musu kai na yafewa, shine liya gafira laka Allahu ma taqaddama, laifin mutanen farko da kuma mata akara, laifin da ake kawai a cikin sabon garin Kano ya isa a kife duk duniya. Amma sai Allah ya ce a'a, ba za a yi haka ba, mutane ne masu laifi kuma Ubangiji rabbun gafur. To don haka jama'a mu dage mu san cewar abin nan da ake kai ba wayo ba ne, ba dabara ba ce. Bayan Allah da suka ɗora mu akan wannan ba wayo suka yi mana ba, ba dabara suka yi mana ba, aso suke yi mu shiga mu kai matsayin da za su ce ha antum wa rabbukum wal ummatu qasdi fihim wa ana suqahum ila hadratil barr rahim ilahina. Haka shi Ibrahim ya faɗa. Abin da yake so ya kai mu ya ce ga halarar Ubangiji, shi kuma Ubangiji ya karɓe mu albarkacin wa? Albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To don haka jama'a, kamar yadda Malam Mahmud ya ce akwai masu uzuri, kar mu tsare wuri, ni ma ya kamata in ɗan yi haƙuri a hakan. Ga ma Shehi Malam Aminu zai zo shi ba shayar da mu, Allah ya ƙara masa lafiya. Jama'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata ran ana zaune, wani mutum ya zo gabansa sai ya zauna, sai ya tashi ya tafi. Wani yana wurin sai ce ya Rasulullah, dai ko ina ƙaunar mutumin nan. Manzo Allah ya ce ka gaya masa kana son sa? Sai ya ce ban gaya masa ba. Ya ce maza ka bi shi ka gaya masa cewa kana son sa saboda Allah. To muna so mu faɗa, mai unguwa, muna son ka saboda Allah, muna son ka saboda Allah. Abinda ka nuna kai na Allah ne, kuma kana an faɗa duk inda ake aikin Allah kana zuwa, to ka tabbatar Allah ya karɓe ka. Inda Allah bai karɓe ka ba, ba za ka yi ba. Shi Allah baya sa bawa ya fara aiki sai idan ya biya shi, ya sa aljihunsa, sannan ya je ya fara. Kuma shi yasa su Shehu Tijjani duk waliyai suke cewa idan ka shiga ɗariƙar su kana yi, kai ɗan aljanna ne, saboda abin da ake yi shafa zunubi yake. Idan an ce mai wanke kayansa da wanka da sabulu kullum ba zai dauɗa ba, an yi laifi? A'a, saboda abin da suka faɗa. Har ma wani malami ya ce idan ka rantse ka ce wallahi tallahi duk wanda yake ɗariƙar Tijjaniya in ya kwana 4 yana yi ɗan aljanna ne, idan ya musu to ya musu da abin da baban Fatima ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai musu salati ɗaya Allah zai maka 10, in kai 10 zai maka 100, in kai 10 Allah zai maka 1000, in kai masa 1000 Allah, manzo Allah ya ce da ni da kai za mu shiga aljanna. To zo ka ga ɗan ɗariƙa a kwana hudun nan salati nawa yake? Da safe a wuridin safe zai yi 100, a wuridin yamma zai yi 100, a wazifa zai yi 50, kamar jauhara ta yi rakiya ita salatai ne ma a ciki, kaga 250 kenan. Kwana 4 ya yi 1000. To cikin falalar Ubangiji sai Allah ya riskar da shi da wancan abin da ma'aiki faɗa. Amma Shehu Tijjani ya ce kar mi amnu min makarillah, ka ce kuma an ce in ka yi salati 1000 za ka shiga aljanna shikenan kai komai. A'a, Kar ka yarda da cewa aikin da ka yi din shi zai sa a yi maka. A'a, ka miƙa Allah, ka ce kar a duba Allah, kar a duba. Dan Annabi ya ce man nuqishal hisaba halaka, kuma ya ce lan yudkhila ahadakum amaluhu aljanna, ba wanda aikinsa zai kai shi aljanna. Sai wani sahabi ya ce wala anta ya rasulullah? Ya ce har ma kai ya ma'aikin Allah? Sai ce wala ana illa an yatagammadani Allah bi fadlihi. Amma ma'aiki fa ba ya faɗa haka ba ne dan abin haka yake, a'a, dan ya sanar da mu shi da yake kyautar aljannan ma, shi da yake cewa an ga takalminsa an shiga aljanna. Mu dai kan mai tawakkal, kar kai aikin, kai wazifa, kai zikiri, kai kaza, kai kaza, ka ce ai an gafarta maka saboda kai wazifa. A'a, miƙawa Allah, ka ce kuma Allah kar a duba. In mai unguwa ce kai masa noma, ka je kai noma a gona, zai baka 10,000. In ka zo kai, in kana da hankali, ka ce ranka daɗe, a je a duba. In ya ce ma zai je da duba, ta ranka daɗe dai a daga nan dai a karɓa. To in an karɓa ɗin, ya ce ya karɓa, ko ya ja tara kayi ɓarna, sai ya ce ai mun karɓa, ba za mu dawo baya ba. To shi ma haka Allah yake. In ka ce aikin da ka yi a karɓa, kar a duba. Shi yasa wani malami da ya kasida, wani malami a garin ana ce shi Malam Abubakar Atiku Sanka, ya kasida tusamma aibatul fuqara. Ƙarshe sai ce fa ga bawanka yayi waƙa, ka zam karɓar ta ko ƙaƙa, zan bawa yayi saƙa da aka san bai da ko ɗaƙa, a karɓa babu husbani. Baubawa shi ne wanda aka ce za a tafi Maiduguri, ya je Maiduguri, sai kama hanyar Birnin Gwari. Aka ce kai ba nan ne ba fa, hanyar gaba za ka yi. Ce a'a, nan ne hanyar Maiduguri. Sai aka tsinke shi a Makwa, aka ce Maiduguri fa ake so, ce a nan ne hanyar Maiduguri. Shi ne Baubawa. Sai ce idan Baubawa ya yi saƙa, aka ce saƙa godo, ka san za a gaba daidai ba. Sai ce to a karɓa ba, kar a duba dan Allah. To haka mu ma duk aikin mu mu miƙa Allah, kar mu yarda mu ce Allah ya mana hisabi. Maza Allah ya ce man nuqishal hisab, wanda ya ce da Allah ya zube ban ƙwarya ba zai kai labari ba. Kuma jama'a mu sani, bayan Allah nan waliyai da muke bin su a za yaƙinin suke. Zan ba da misali ɗaya wanda daga shi zan sauka. Akwai wani babban waliyi da aka yi a garin nan, Shehu Mijin Yawa Bakin Ruwa, kowa ya san shi, shine malamin malamanmu gaba ɗaya a fannin tasawuf. Wata ran ana zaune sai ya ce da su, zan ba ku wata kaifiya ta sallah raka'a huɗu sallama ɗaya. In dai mutum na yi ya lazimce shi daren Litinin, daren Alhamis, daren Juma'a, Allah zai biya bukatunsa, kuma Allah zai masa taufiki har ya ga shugaban halitta. Shikenan cikin almajiransa shi Mala Atiku Sanka yana saurin rubutu, sai ya ɗau alƙalami yana rubuta, ya rubuta, sai ya ce da almajirai, kowa muridai a ta rubuta ana raba a gari. Sai yan bakin gida dama an san da su tuntuni, Shehu Mijin Yawa yanzu shekararsa 80, 1938 ya rasu, bayan zuwan Maulanmu Shehu Ibrahim da shekara ɗaya, 1938 da 48, afuwan, da 48. Sai waɗannan 'yan bakin gida sai suka tafi gidan wurin mai martaba Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero, walidin Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kansa, Allah ya saka masa alheri. Suka ce ran sarki ya daɗe, akwai wata fitina a garin nan za ta faru. Ya ce menene? Suka ce wani malami wai Malam Mijin Yawa Bakin Ruwa. Sai sarki ya ce ai malaminmu ne. To yana nan ya ba da wata kaifiya ta sallah, wani ana yi raka'a huɗu sallama ɗaya za a buƙata za ta biya, kuma Allah zai wa mutum tawfiki ya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai sarki ya ce to ba laifi, za a bincika. Sai ya ce da Waziri Gidado, mahaifin Malam Isa Waziri, ya ce Waziri a je a bincika. Waziri sai ya aika ɗaya daga cikin barorinsa, ya ce ka je gidan Malam Mijin Yau Bakin Ruwa ka ce a tambaye, an kawo sarki wurin, an kawo ƙorafi gaban sarki, sarki ya ce a bincika, wai ya ba shi ne ba da wani nakali na sallah kaza kaza kaza, an yi za a ga ma'aiki kuma buƙata za ta biya. Sai ya ce ni na bayar. Sai ya ce ku ga Waziri, na san malami ne shi, da ya ga wannan kaifiyar daga can zai ba da amsa, amma ku ce bai ga kaifiyar ba shi da kansa, ku gaya masa in ji ni, shi yau zai ga ma'aiki da daddaren. Aka ji a ga Waziri cikin dare, Sai kawai waziri ya buɗe, aka ga waziri an buɗe ƙofar gida, ina maja sirri, ina babban zagi, a ɗaura sirri za a tafi unguwa. Cikin dare ƙarfe 2 ce gidan malam mijin yau za mu tafi. Aka je aka kwankwasa ƙofa, Shehu mijin yau ya fito. Ya aka yi, waye? Aka ce ai wazirin Kano ne. Waziri yanzu a gidana da daddare? Waziri zo. Suka zauna. Ya aka yi ranka daɗe? Sai ce ai kaji kaji saƙon nan da ka ce yaro na ga mun zan ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yau da ramana ka na gan shi, kuma kaji kaza. Sai ce a'a, ba so nake in ji me kuka yi ba, ka dai gan shi ko? Ce na gan shi. Ce to goban Allah kai muka ga wa sarki. Kaga wulaya ko wulaya ma akram kallah, akram kallah, kai matan zaka yi haka. Eh, insha Allah duk nan ba dai ana son ma'aiki ba. To shi Malam Aminu mai diwani ya ma zamana ko baka karɓa ba? Eh, mana ma gaba ɗaya mu karɓa jama'a, mun karɓa. To Allah ba mu masoyin Allah ne wannan malamin da shehin da kuke gani. Wallahi a hidimar da yake wa ɗariƙa da faida, to za a daɗe a garin nan ni dai ire-irensa wallahi tallahi ban gani ba dai. Tarbiyyar samari, ka san komai ma'aiki ma samari ya tarbiyanta, suka kifar da manya-manyan dauloli, Farisawa da Roma. To abin da shi Malam Aminu yake kai kenan, tarbiyyar samari, sun yarda da abin, sun ɗauka suna yi. To ƙarshe jama'a, irin waɗannan bayan Allah shehunai da su masu mulki wanda suke son ma'aiki, a riƙa bin su sau da ƙafa. Duk wanda bai bi ba, wallahi ba za a bi shi ba. Duk garin nan ba wanda taɓa ganin agwagwa tana tafi 'ya'yanta na binta, ko an gani? Sai dai 'ya'yan na gaba, ita tana bin su, saboda da ta ƙyanƙyashe su sai suka ce tsaya ki ji iya, mun ji kina 'yar tsakuwa irin mu, baki bi uwarki ba, wallahi ma ba za mu bi ki ba. Shi yasa 'ya'yan agwagi ba sa bin uwarsu, saboda ita ma bata bi uwarta ba. Kaza da ta ƙyanƙyashe 'ya'yanta sai suka ce iya tsaya ki ji, mun ji kina 'yar tsakuwa irin mu, kin bi babar ki, shiga gaba mu bi ki. Sai 'yan kaji 'yan tsaki suna bin uwarsa suna mata kirari iya iya. To a hidima ga bayan Allah, ga su shehe can ma a zaune, ga su sharifai a zaune, duk suna nan. Hidima wayannan bayan Allah da kuka gani, shehunan da ake faɗa, ake danganta waɗansu da su, ana ganin, ana jin, ana son su. Waɗannan shehunai, su Shehu Abubakar, su Shehu Mai Hula, su Shehu Sani Kafanga, su Shehu Tijjani Usman, su Malam Atiku Sanka, su Shehu Dan Gwaggo, su Shehu Awaisu, sunan lokacin suna samari, suna gidan Shehu Mijin Yawa suna karatu. Sai masan gidan Shehu Mijin Yawa sai ya cika. Mai yasan masai a unguwa yake, aka je an gaya masa, malam ya ce ka zo ka kwashe masa masai. Shi kuma baya son malam, irin abin da ake cewa da inkari. Sai ya ki zuwa. Aka aika a zuba ƙasa, a zuba toka, a zuba karanzir, masai na tukuki. Rannan ana zaune, wayannan shehunan da kuke ji ana faɗa suna zaune, sai shi malam a ci kusan ka sai ya ce da sauran, wai ku yanzu mu me muke zaban a gidan nan da ba za mu yashe masan nan ba? Shehu Sani Kafanga sai ya ce ah, ba sai a ai haka za a yashe. Shehu Tijjani Usman ya ce ah, mu yashe, haka za a yi. To mu je mu shirya, amma kar a bari malam ya ji, ba zai bari ba. Suka je suka siyo kananzir, suka samo toka, suka tara. Sai da malam ya shiga gida, dare ya yi, ya koma ɓangarensa, sai suka ɗauko kayan aiki. Shehu Sani Kafanga shi ya buɗe masa. Kafin a yi sallar asuba, bayan wajen sun fara aiki wajen 11, kafin a yi sallar asuba sun kwashe masan sun kai Gwauron Dutse, wanda suka san shekara kamar 40 yanzu da duk ƙazanta da ake zuwa jikin Gwauron Dutse ake zube ta. Sun je sun zubar a nan, sun zo sun mai da masan sun rufe. Shehu Mijin Yawa sai ya fito, sai ya ji alamar an taɓa masai, sai ce a yanzu malamin nan mai yasan masai bai ga dama yi mana aiki ba sai da dare ya yi. Sai matan gida suka ce a Allah ga wata mala, ai sai a tiku ne suka yi, su suka kwashe, su suka kwashe. Ce to, sai ya shiga aka kiran sallah, aka sallah, aka shiga aka sallah asuba, aka yi wazifa. Sai ce a kirawo su, ku kuka kwashe masai? Suka sun koyi daga suka ce aka makalla, ai ba komai. Sai ce da jama'a, to ku tsaya wanda suke wurin mu, kowa ya daga hannu za a yi addu'a. Suka daga hannu, ya ce ya Allah, ina roƙonka Yanda suka faranta mu waɗannan samari yara, Allah ina roƙonka, duk ya tawassuli ce ka biya buƙatunsu, kuma ka yi musu, ka ɗaukaka su, ka biya buƙatunsu fiye da abin da suke nema duniya da lahira. Kaga abin da ya ja musu wannan hidima, shi yasa suka zama abin da suka zama. Ba dabara suka fi kowa ba, ba wayo ba. Shi yasa duk wanda ya yi shi ma sai Allah ya bashi. Harkar akar makalla, harkar nan tamu ta ɗariƙa ba fa ta gado ba ce, ba ta ɗan shehu wane ba ne. In shehu wane ya haifi ɗa, sai ya zama shi ma shehu, ko sai an masa yadda ake wa babansa shehu, ko kuma shi ma sai ya yi karama. Ba haka abin bai ke. Wanda ya wa Allah aiki, shi Allah zai masa. Allah kuma baya saba alƙawari. Ko a sarauta ba a ɗauka sai wanda aka ga ya cancanta, ya ɗauki hanyar gida. Idan mutum, ka san akwai wani direba da aka ce wai saboda iya mota, direba ne wani yake masa waƙa, wai in ya zo hawa sai ce kai hawa kwanta, saboda iya mota. In ya zo gangara sai ce gangara taso. In ya zo kwana sai ce kwana miƙe. Yanzu wannan direban saboda iya mota ya faɗa ka, idan ɗansa bai tsaya ya hidima ya koyi mota ba, ba sai wani ɗan tasha ya zo ya iya mota, ya hidima, ya iya mota, baɗe shi, ya baɗe ɗansa yana zaune ba. Saboda haka jama'a, duk wanda kuka ga zai wa ɗariƙa hidima, ko waye, ba wai cewa zaka ɗan wane ne ba, shi zaka duba aikin da ya yi. Wani Shehu Ibrahim ya faɗa cikin littafin Tabsiratul Anam, ko wani ya zo sharifi ne, sai wani baki ya zo. Shehu Ibrahim ya ce sai mutanen gari suka manta da sharifin nan, suka riƙa bin baƙin nan, suka yi masa hidima, suka ɗaukaka shi, sai zuciyarsa ta ɓaci sharifin nan. Yanzu ina sharifi, ku bar ni ku tafi wurin wannan baƙin. Suka ce a'a, ai ba wani abu ba ne sharif, shi wannan baƙi aiki yayi irin na kakanka, muka ga yana aiki irin na kakanka, shi yasa muka bi shi, sai Allah ya faranta shi a wurinmu. Kai kuma sai muka ga baka aiki irin na kakanka, sai Allah ya bakanta ka a idanunmu, muka ƙi binka. To da haka jama'a, duk wanda kuka ga zai wa Allah aiki, zai wa Shehu Tijjani, zai wa Shehu Ibrahim, dukkan waliyai, duk wanda kuka zai bi waliyai, to ba ruwanku daga ina yake ko shi dan wane ne. Su shehunan nan gaba ɗaya, wani in ka bi sai ga babansa ba shehi ba ne, shi ne yau Allah aiki ya zama shehi. To kar a riƙa ganin ai wato ai sai wane ya zo shi ne ɗan shehu wane. A'a, akwai dai wa kana abuhuma salihan, in an yi wannan ba laifi. To da haka mu kyautata niyya, mu ɗaukaka abin da ke tsakaninmu. Allah zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ƙaro arzikin Najeriya, shugabanninmu Allah ba su ikon yi mana adalci, mu kuma Allah ba mu ikon yi musu biyayya. Albarkacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, albarkacin masu albarka. Yanzu da izinin Shehu Malam Aminu Mai Diwani za mu yi addu'a gare shi da mai unguwa da mu ma dai gaba ɗaya da dukkan waɗanda suke nan. Wato akwai wata addu'a da na gani wani sai ana yi a gidanmu, za mu yi ta. In na karanta wata aya ce, in na je ƙarshen ta zan nuna su da yatsa na haka, to kuma sai kowa ya nuna su can da yatsa, amma ni ma ina ciki, kuma da kuka nuna kuna ciki. In na karanta na nuna, kowa ya nuna inda suke. Shugabanninmu ga su a jere. Allah ya biya bukatunsu da mu gaba ɗaya, da su waɗannan waliyai da suka shirya zaman wilaya. To inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza, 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 wa yansuraka Allahu nasran aziza. Shehu Malam Aminu a miƙa ya cika mana addu'a. A ƙara wa mai unguwa addu'a ta musamman da bakin ku mai albarka.
To a gaskiya shehi, kamar yadda na yi wannan magana irin ta a garin Katsinawa, a tare wancan mun shiga garin Katsinawa, ya yi irin wannan abubuwa wanda 'yan uwa, magana ta Allah, a gaban irin su a Sheikh Dr. Lawi, Ni ba zan iya cewa komai ba, tun ɗazu ina jin abubuwan da kamar in nutse a ƙasa, wallahi wallahi kamar in nutse a ƙasa.
A ƙasar ba za ta
Sheikh Dr. Lawi, ‘yan uwa, ba ku san arzikin da Allah ya kawo ba irin wannan rana, irin wannan dare mai albarka. ‘Yan uwa, mu gode wa Allah, mu gode wa Allah, mu gode wa Allah. Shehu Malam Atiku Sanka malami ne waliyi a duniya ta Maliki Yawmiddin. Shehu ya lissafo a ƙaran na Shehu Malam Atiku irin su Shehu Malam Tijjani bin Usman, irin su Shehu Mai Hula, irin su Shehu Malam Sani Kafanga, irin su Shehu Malam Uwaisu, mahaifi ga Shehu Malam Abdullahi Uwaisu limanci, wanda duk gashi abin da ya faɗa irin biyayya ɗin nan da suka yi a gidan malaminsu Shehu Malam Mijin Yawa, irin wannan albarka.
A kira.
Ɗan uwa, ni ba zan iya cewa komai ba sai dai in ce amin abin da shi malami ya magana a yanzu.
Alhamdulillah.
Kuma har ga Allah, ba wai muna gaban Shehi Dr. Lawi ba za mu faɗi irin al'amura, a'a, tsakaninmu da shi abin sai Allah. Amma wallahi tare da girmama dukkanin sadatu da 'ya'yan sadatu, amma yana daga cikin tilo na yi maganar bare-bari, tunda unguwar Fulani muke. In na ce tilo ana nufin guda ɗaya kenan. To yana daga cikin tilo wanda duk garuruwan da ka shiga, ƙauyuka da ƙananun hukumomi na Kano da sauran jihohi, za ka samu sai a ce ma Dr. Lawi ya zo jiya ko ya zo watan da ya gabata. Mutum ne wanda ana neman tawazu ga bayan Allah. Wallahi in ka samu Dr. Lawi, duk cigiyar da aka baka ko ban taɓa sama za a baka, aka ce ka nemo mai tawazu a cikin kayan sadatu, to in ka samu Dr. Lawi ka ci kuɗinka. Saboda haka Allah ya saka masa da alhairi. Kuma magabata wanda suka dasa wannan alhairai, kuma alhairan nan yana ta turo ko yana ta bibiya. Kadai idan ka kalli Shehu Abul Fatai aka ce wannan almajirin na Shehu Mala Atiku, ai an sha fatiha an tashi. Kadai idan ka je Gusau, in baka san mecece zawiya ba, tun kafin a yunkura, in ka je Gusau gidan Shehu Balarabe Gusau da Shehu Balarabe Jega, aka gaya ma waɗannan almajirai ne na Shehu Mala Atiku, to ka san Shehu Mala Atiku ya dasa alhairai wanzansu. Saboda haka yan uwa, Allah ya saka muku da alhairi. Ta yi cika da addu'a, amma ni wallahi wannan zumuɗin shine cikawa ta da addu'a. Kuma ni ko da ba a gabatar ba ma, ya zama na wannan abin da aka bani a gaban wannan shehi ya kai inda ya kai. Na tuna da kalma da sai dai Malam da ya bushe ma dan almajiri ke gaya mun lokacin da dakta ya yi daktarin ɗinsa a Misra, da ya kawo project ɗinsa, masu dubawa suka ce wannan babu komai na gyara a ciki. Dakta irin wannan bajinta da ya a ƙasashen waje a Misra, to yau da shi muke tare da shi a nan. Saboda haka Allah ya saka da alhairi. Ni wannan makarwan da aka bani ne, ai Allah ya saka da alhairi kullum. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.
Saka alheri.